رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwana musulmi, dukkan masu adalci waɗanda suka zurfafa bincike a cikin addinin Musulunci sun sani cewar dukkan wani ilimi mai amfani na addini ko na duniya ko na siyasa ya tabbatar wa da Ƙur'ani falalarsa na cewa shi Ƙur'ani ilimi ne mai girma, yana nuni akan ilimin da babu shakka a cikinsa. A cikin Alƙur'ani babu abin da Ƙur'ani ya yi umarni da shi wanda ya wuce hankali ko ya fi ƙarfin hankali a bautar da mutum da abu kamar a ce da hauka, babu, sai dai in hankalin mutum ne mai rauni. Abin da yake cikin Ƙur'ani abin da lafiyayyen hankali ne, tsarkakakken hankali yake karɓansa kuma ya gaskata shi, ya amfana da shi, ya ribata da shi. Umarnin da ya zo cikin Alƙur'ani gaba ɗaya umarni ne na adalci, babu zalunci a cikin Alƙur'ani. Duk abin da Alƙur'ani ya yi umarni da shi to alhairi ne zalla, ko kuma alheri ya yi firin jaye a ciki. Duk kuma abin da Ƙur'ani ya yi hani a kai, to wannan abun sharri ne zalla, ko kuma ɓarnar wannan abun ta fi amfaninsa yawa. Ku duba duk ayoyin Alƙur'ani, duk abin da Ƙur'ani yake karantawa, yake karantarwa. Duk lokacin da mai hankali ya lura da shari'o'in Musulunci, to imaninsa yana ƙara ƙarfi, ikhlasinsa yana ƙara ƙarfi. Idan muka lura da abin da wannan addini yake kira zuwa gare shi, za mu ga cewa addinin Musulunci yana kira ne zuwa ga kyawawan ɗabi'u, yana kira zuwa ga adalci, baya kira zuwa ga zalunci. Musulunci baya kira zuwa ga ta'addanci. Addinin Musulunci ya barranta daga dukkan terrorism da ta'addanci. Duk wanda ya danganta wa Musulunci ta'addanci ya zalunci Musulunci ko kuma ya jahilci Musulunci. Addini ne da yake kira zuwa ga kyautata wa mutane. Addinin Musulunci addini ne da yake kira zuwa ga gaskiya, yake hana ƙarya, yana kira zuwa ga kamewa, yana hana ɓarna, yana kira zuwa ga kiyaye alkawari, ya yi hani akan saɓawa alkawari. Addinin Musulunci wanda ya karanta shi ko da Hausa ko da Turanci, inda ya karanta shi daidai ko da Larabci, ya san addini ne da ya ce a ɗauki amana a bawa mai ita. Addinin Musulunci addini ne mai kira zuwa ga kyautatawa marayu, gajiyayyu, miskinai, mabukata. Babu addinin da ya kira a taimakawa gajiyayyu da masu raunin cikin mutane irin addinin Musulunci. Addinin Musulunci addini ne da ya magana ya zaburar akan kyautatawa maƙoci, abokin zamanka, ko da ba musulmi ba ne. Ya ce a kyautatawa baƙo, ko da ba musulmi ba ne. A kyautatawa dukkan kyawawan, wato duk wani mabukacin taimako a taimaka masa, a kyautata masa. Addinin Musulunci shine addinin da ya kira akan a amfana da abin da aka samu na morewar duniya bisa daidai gwargwado, ba wuce gona da iri. Addinin Musulunci bai hana a ci mai kyau ba. Addinin Musulunci bai hana a sha mai kyau ba, bai hana a saka sutura mai kyau ba. Addinin Musulunci bai hana a gina gidaje masu kyau ba. Addinin Musulunci bai hana a yi kasuwanci ba. Addinin Musulunci bai hana a yi mu'amala da kowaye ba, sai dai a kiyaye doka ta Allah da abin da Allah yake so da abin da baya so.
Addinin Musulunci shine addinin da hatta dabbobi ya ce a kula da su. Dabbobi, dabba tana da haƙƙi. Malamai da yawa sun yi rubutu akan huququd dawab, aka yi ta fitar da su daga ayoyin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a kula da haƙƙin dabba. Yanzu addinin da ya ce a kula da haƙƙin dabba shine zai kira akan a yi ta'addanci? Wannan addinin da yake kira ya haƙƙin akuya, haƙƙin kaza, haƙƙin maciji, haƙƙin ƙwaro, haƙƙin tsuntsu, shine za a ce addinin da yake ta'addanci, yana kashe wani, yana zubar da jinin wani? Anya kun fahimci addinin nan kuwa? Anya kun yi wa Musulunci adalci? Wannan shine aqidar duk inda musulmi yake a duk duniya, kuma yana biyayya ne da abin da Qur'ani ya zo da shi da abin da shari'a ta zo masa da shi. Addini ne wanda yake hani akan laifi da yada alfasha da barna da munkari da zalunci da wuce gona da iri. Addinin Musulunci baya umarni da abu sai wannan abin a ƙarshe zai bayar da amfani da rabauta. Duk abin da addini ya ce yayi, to idan an duba ƙarshen abin za a ga zai kawo amfani ne da rabauta ga bawa. Kuma duk abin da Musulunci ya hana, ya ce kar a yi, to idan an duba an nutsu za a ga wannan abu yana jawo mutum shakiyanci ne da cutuwa a duniyarsa da lahirarsa. Mai lura idan ya lura daga kyawawan ɗabi'u na Musulunci zai gane cewa lalle Musulunci shine addinin da ya kamata a yi shi, kuma mutane su riko da shi tare da dukkan girmamawa da mutunta shi. Yanzu ku duba dukkan manya-manyan ibadun nan na Musulunci gaba ɗaya, ba su ne sallah ba, ba azumi ba, ba zakka ba, ba aikin hajji ba. Bayan kalmar shahada, waɗannan su ne ayyukan addini manya-manya, su ne abin da in ka yi su za ka shiga Musulunci, in ba ka yi su ba baka cikin Musulunci. To kowane ɗaya idan aka shimfiɗe maka, aka yi maka bayanin abubuwan alheri da amfanin da yake tattare da shi ga rayuwar ɗan adam, wallahi lokaci bai zai bari a faɗa ba. Ka duba wata hikima ta Ubangiji a cikin waɗannan manya-manyan ibadu, ashe galiban abin da ke cikin su ma amfani ne ga ɗan adam ɗin da rayuwar ɗan adam. Yanzu ka duba sallah. Ita sallah Allah ya shar'anta ta ne don bawa ya samu alaƙa tsakaninsa da Allah. Kawai ka rinka sallah saboda ka rinka ganawa da Allah. Innal musalli yunaji rabbahu. Mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Daga cikin manufofin sallah, ka gana da Allah da asuba, ka daɗa ganawa da shi da azhar, ka gana da mahalicinka da la'asar, ka gana da shi da magariba, ka gana da shi da isha'i, kuma da daddare ma ka samu dama ka tashi ka gana da shi. Ma'anar sallah as-silatu bainal abdi war rabb, samar da linkage, alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa. Wannan shine babbar ma'anar yin sallah. To me na ƙin sallah? Me na faɗa da mai sallah? Me na cewa an ce a yi sallah an kawo tashin hankali? Me dan an yi, dan mutum ya ce ya zaɓi zai yi sallah, me za a tsangwami mai yin sallah dan ya ce zai alaƙa da ubangijinsa? Ka lura, a cikin sallah bawa zai tashi ya tsaya a gaban ubangijinsa, ya fara itirafi cewa babu wani babba in ba Allah ba. Allah shine akbar min kulli shay. Saboda me? Mai sallah ya zo cewa ke Allahu akbar, kenan yana nufin ina shaidawa babu wani babba a duniya sama da Allah, babu wani abin da ya fi Allah girma. Shine ma'anar Allahu akbar. Abin da ya fara yi kenan Allahu akbar, ma'ana Allahu akbar min kulli shay wa a'zamu min kulli shay wa a'la min kulli shay. Allah ya fi kowa girma, ya fi kowa matsayi, ya fi kowa ɗaukaka. Shine ma'anar Allahu akbar. Da abin da mutum yake farawa kenan. Sannan kuma ya nuna cewa Allah shine ya fi cancantan a gode masa, a yabe shi. Shine ba ake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, yaban Allah ne. Maliki yawmiddin, yaban Allah ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bambanci ne tsakanin bawa da Allah. Yana neman taimako a wajen Allah, kuma yana kuma bautawa Allah, kuma Allah shine mai taimaka masa. Ihdinas siratal mustaqim, roƙo bawa yake. Siratal ladina an'amta alaihim, ya nuna wa Ubangiji, ya gaya wa Allah ga hanyar da yake so a shirye da shi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Hanyar ba wanda suke Allah ya fushi da su ba, ba wanda suke batattu ba. Wannan shine babban sako da sallah bawa yake sallah da yake isarwa. Me abin ki a cikin wannan? Me abin kyama a cikin wannan? Me abin fada a cikin wannan? Kenan mutum yana nuna cewa ya keɓance Allah da bauta, kuma ya yadda Allah shine zai shirye da shi siratul mustaqim, hanyar waɗanda Allah ya masu tawfiki da shiriya da dacewa, kuma ya ce Allah ya nesantar da shi daga hanyar batattu saboda sun kauce wa hanya ta ƙwarai, ya nesantar da shi daga hanyar waɗanda suke ainihin wato Allah ya fushi da su. Daga nan sai mutum zuciyarsa ta cika da imani da jin girman Allah, kawai sai ya faɗi ya sujada. In ya zo yin sujada, zai sujada ne ala ashrafi a'dha'ihi. Mafi girman gaba a jikin mutum shine goshinsa. Sai mutum ya kafa wannan goshi a ƙasa ya goga shi. Allahn da ka yaba da wannan sifofi a cikin suratul Fatiha a tsayuwanka na sallah, to shine kake masa sujada, har yanzu baka daina roƙonsa ba tabaraka wa ta'ala. Kana nuna zulla, kaskanci da maskana, buƙata gaban alladhi biyadihi maqalidus samawati wal ard, wanda yake a hannunsa ne gaba ɗaya ainihin wato juya sammai da ƙasa yake hannunsa gaba ɗaya. Kai jama'a, idan an lura da amfanin sallah a addini yana da yawa. Na farko dai tana koya wa ɗan adam ƙanƙan da kai zuwa ga Allah, da tsoron Allah, da jin ƙarfin Ubangiji cewa ya isa. Duk wanda zuciyarsa ta ji wannan, to zuciyar za ta cika da imani da jin ainihin kwarjinin Ubangiji. Daga nan kuma sai mutum ya rinka alkafu anil muharramat. To tunda ka yarda Allah yana da girma, yayi wannan, to wannan ganin girman Allah da jin girman Allah sai ya sa ka kame daga aikata duka abubuwa na haram. Ka ji sirrin? Lokacin da kai wannan, to sai kuma ya hana ka aikata almuharramat, sabo. Ba mamaki shi yasa Allah yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Duk sallah karɓaɓɓiya da bawa yayi ta a irin wannan tsarin, to zaka ga tana hani akan alfasha kuma tana hani akan munkari. Saboda a lokacin da ka zo kana ganawa da Allah, kana jin wannan, kana ita da sallah, in ka fita, in ka ga alfasha sai ka ce ba za ka yi ba saboda Allah baya so. In ka ga munkari sai ka ce ba za ka yi ba saboda Allah baya so. Ya ku yan uwana, idan mun lura da ainihin wato amfani yin sallah guda biyar ɗin nan a kullum a rayuwar ɗan adam, to wannan yana nuna mana cewa lalle bawa zai kwaɗaitu sosai da neman alkhairi a wajen Ubangiji. Sannan ita sallah tana sauƙaƙa wa mutum aikata dukkan wata ibada, dan babu ibadar da tafi sallah girma. To wanda ya dace yake yin sallah, to zai ga sauran ibadu ba sa masa wahala. Daga nan za ga yana ainihin kyautata wa mutane, za ga yana ibada yana neman lada, za ga yana ainihin wato taimakon dukkan mai buƙatar taimako. Shi yasa ita sallah malamai suka cewa tuhawwinul mashaq. Duk wanda ya kula da sallah, to a rayuwarsa Allah yana sauƙaƙa masa kunci. Allah zai sauƙaƙa mai da yawa abubuwan da suke zuwa maka na bala'i da kunci. Albarkacin sallar da kake, Allah yake kare ka wallahi. Tuhawwinul mashaq. Sallah ita take rarrashin mutum akan duk masifar da ta same shi. Duk in bala'i ya same ka, in dai kai sallah, to ka samu dan sanyi sanyi. Allah baya tozarta duk wanda ya kyautata aiki, baya tozarta ladansa, sai ya kyautata masa, sai ya bashi lada, sai ya masa albarka. Haka idan ka lura da yin sallah a cikin jam'i, yana taimakawa wajen at-ta'aruf wa tawasul, sanin juna. Kamar Allah ya ce ku san juna, ku rinka haɗuwa da juna. Ta ina? Ku rinka zuwa sallar jam'i. Yanzu ku duba duk gidajenmu daban-daban, unguwanninmu daban-daban, wasu ma daga wani gari suka zo, wasu daga nesa suka zo, amma duk mun zo mun haɗu a wuri ɗaya, masallaci, saboda mu gane cewa mu ƴan uwan juna ne. Duk sati Juma'a za mu zo mu haɗu, mu gaisa da juna, mu yi sahu da sahu, mu yi sallah tare, mu yi ruku'i iri ɗaya, mu yi sujada iri ɗaya, mu yi addu'a tare, mu yi kaza tare, mu saurari huɗuba tare. Wannan yana daga cikin ma'ana da manufar yin sallah, shine a samar da me? Al-ijtima wa ta'aluf wa ta'aruf, haɗuwa da sabawa da sanin juna yau da gobe, don kuma a ƙaunaci juna. Yanzu kowa a cikin ku yana son ɗan uwansa, ba wanda yake fushi da ɗan uwansa duk da bai bashi ko kobo ba, ba wanda yake gaba da ɗan uwansa, ba wanda yake bakin ciki da ɗan uwansa. Duk mun haɗu, da babban mutum da ƙaramin mutum, da mai mulki da mai sarauta, da talaka da yaro da babba, duk haka muke haɗuwa, har da 'ya'yanmu mai ta sahu, har da jikokin mu mai ta sahu, don a nuna mana cewa addini addini ne na wato yake haɗa mutane. Daga cikin manufar yin sallah wannan, duk waɗanda ba musulmi ba ya kamata su fahimci ibadun da musulmi suke yi, ga abin da ibadun suke koyarwa.
Ga inda musulunci yake kaiwa zuwa gare shi, ba kamar yadda suke ɓata sunan musulunci su je su faɗi wani abin da ba haka ba. A tambayi musulmi me ma'anar musulunci, ba wai wanda ba musulmi ba, ba shi ne zai je yi bayanin ya ce ga ma'anar musulunci ko ga abin da musulunci yake karantarwa ba. Da haka manufar zuwan ainihin wato sallar jam'i, to ana samun wannan, ga nutsuwa, ga soyayya tsakanin babba da ƙarami, ga kuma ainihin koyar da sallah. Yanzu da bai iya sallah ba ma in ya zo bi jam'i ai kaga yayi daidai ko in yana yin sauri gau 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 haka, to yanzu idan ya zo bi jam'i kaga ai yayi a hankali. To duk yana daga cikin ma'anonin zuwa sallar jam'i. Annabi ya ce wanda ya taho jam'i, daga tahowanka daga gida ko kasuwarka ko inda kake, duk taku dai an yafe ma zunubinka, an ɗauka darajarka. Duk ɗagawa ƙafa an yafe maka, an ɗauka darajarka. Zuwa da dawowa haka za ka yi ta yi kullum. Sannan idan ka zo ka zauna a masallaci kafin a tada sallah, Allah yana ta rubuta maka ladan sallan da kake jira kamar kana yin ta. Idan ka gama kai nafila, Allah ya daɗa baka lada kullum fa haka. Dubi falala, sai aka kwadaitar da mu mu zo mu jam'i don mu samu wannan falala. Lallai idan ka lura da wannan za ga ce ashe sallah tana ɗauke da alheri. Da ko zakka, ita kanta zakka za ga tana ɗauke da abubuwa na alkhairai. Na farko dai toshe bukatun talakawa da miskinai. Da Allah ya ce a ba da zakka, ba yana cutar da masu kuɗi ba ne. Da Allah ya ce a ba da zakka, ba yana ƙuntatawa masu kuɗi ba ne. A'a, so yake cikin abin da suka samu su tsarkake dukiyarsu ta hanyar faranta wa 'yan uwansu. Ita zakka tsarkake dukiya ne. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ka tsarkake su, wa salli alaihim. Ashe yin zakka, cire zakka akwai manufa. Ba wai kawai musulunci yana kwaɗayin kuɗin mutane ne ya ce a bayar ba. To ai cewa ya ba wani, waye wani kuma sai aka nemi mafi buƙata a cikinmu, sai aka ce shi za a bawa. Sai Allah ya lissafa mutane takwas waɗanda ake ba su zakka, in ba wancan ba wannan, in ba wancan ba wannan. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah, har zuwa ƙarshe. Duka wannan Allah ya lissafa ya ce su yake so a ba zakka. Duka ka duba waye bai da buƙatar taimako. Ko Allah bai ce ka taimaka ba ma, in ka ɗaya daga cikin su ai akwai taimako, akwai buƙatar ka taimaka. Sannan a cikin ba da zakka akan taimaki mai bashi ya biya bashin da ake bin sa. Yanzu wani ya baka zakka, sai ka je ka biya bashi. Sannan kuma da yin zakka ne ake koyan halin mutane masu karamci, saboda kayi ka cire ka bayar. Duk mai bayarwa a cikin mutane karimi ne. Duk wanda yake ɗauka ya ba mutane wani abu, za a ɗauke shi karimi, za a ɗauke shi mai karamci, mai mutunci. Ana koya mutane as-sakha wal jud, kyauta da ba da zakka kamar training ne na yin kyauta. Ko da a lalace baka iya yin kyauta, baka iya yin sadaka sai a shekara sau ɗaya, to ɗauki ka bayar. Duka wannan amfanin zakka ne. Sannan kuma yana nuna mana nisantan hali na mutane waɗanda suke abin zargi. Zakka tana tsarkake zuciyar ɗan adam, zuciya ta ɗan adam daga son duniya, da sa a sa ya ba da kaɗan kuma a tsarkake zuciyarsa. Yanzu ka duba fa a cikin kuɗin zakkarka, in ka tara kuɗi kashi 40 za ka kasa, ka ɗauki kashi 1 ka bayar. Bazlul yasir ake cewa, kaɗan ake bayarwa. Kashi 40 in amfanin gona ne, sai ka kasa kashi 10 wanda ruwa na sama ya ta zubo maka a kyauta, ba wanda ya biya kuɗin ruwan sama a kyauta, ba wanda ya biya kuɗin iska, ba wanda ya biya kuɗin rana da Allah yake bayarwa, ba wanda ya biya kuɗin kaza ba. Aka busan maka da masarar ka kyauta, aka kawo maka sanyi ya shafi dawar ka kyauta, duk baka biya ba. Shine aka ce idan ka gama ka kasa kashi 10 ka ɗauka ka ba da ɗaya. In buhu 10 ne, ka ba da buhu ɗaya. Wannan bazulul yasir ne. Kai idan ma noman rani kai, wai saboda ka sha wahalar ɗebo ruwa, dabbobinka sun ɗebo ruwa, ko ka ɗebo ruwa daga kogi ka yi wannan goman ma sai ka rubu'inta za ka bayar, 1/4 ɗin goma za ka bayar. Ita kashi 1 bisa 10 ka raba shi kashi huɗu, ka ba da ɗaya wanda kai noman rani. Ka duba tausayi, ka duba jin ƙai. Hakan kuma aka ce ka cire ka ba wa mabukaci talaka mai kwana da yunwa na kusa da kai. Me abun ƙi a cikin wannan? Yana nuna mana ashe lalle a cikin koyarwa da aka yi a ba da zakka, wannan taimako ne, sannan kuma kiyaye dukiya ne daga dukkan wata masifa ta zahiri da ta ɓoye. Duk wanda yake ba da zakka, to Allah zai kare mai dukiyarsa daga dukkan masifu na zahiri da na ɓoye. Sannan bayar da zakka taimako ne Akan jihadi saboda Allah da kuma dukkan abubuwan da zai taimaki addini na gaba ɗaya. Musulmi ba zai iya wadatuwa a rayuwarsa ba, ba tare da ya fitar da zakka ko an bashi zakka ba lallai. Sannan kuma zakka kore buƙata da nauyin talakawa ne a cikinmu. Zakka tana nuna mana amfanin zamantakewa da haɗuwa da juna. Da zakka ake sanya farin ciki wa ɗan uwa. Duk wanda ya ɗauki zakka ta dubu kaza ya ba wa wani, sai ka ji ka sa masa farin ciki kuma ka sa masa ƙaunarka a cikin zuciyarka. Sannan kuma ita zakka tana tsarkake ran mutum daga dukkan rowa. Duk wanda yake ba da zakka, to kamar yana yaƙar rowa ne. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sannan da masu kuɗi za su rinka fitar da zakka a bisa tsarin da musulunci ya ce a fitar, to da an futa da dukkan munana mugayen tsarurruka da wasu suke kawo mutane na danne talaka da cutar da talaka, ƙarfafa mai ƙarfi a kuma kashe talaka, da an kawar da wannan kwata-kwata. Sannan kuma da an hutar da ma masu mulki wajen wahalar sai ta bin masu kuɗi cewa su rinka zuwa suna ba da zakka suna ba wa talakawa. To haka idan ka ɗauki azumi, shi ma yana tattare da alkhairansa masu tarin yawa. Shi azumi wato shi kuma yana nuna ka yi tunani ka san muhimmancin ka tausaya wa talakawa. Alhaji mai wadata, mai rufin asiri, kullum kana ci kana ƙoshi. Yau sai aka ce kurin ka yi ni ɗaya daga asuba zuwa faɗuwar rana baka ci abinci ba. To ka tuna akwai talakawa ‘yan uwanka, maƙocinka da shi kullum rayuwar da yake kenan, bai da abin da zai ci, sai dai ta kame kame. Shi ba azumi yake ba kuma bai samu abin da zai ci ba. Ashe da yin azumi zai nuna maka cewa a lalle ya kamata in tausaya wa ainihin wato talaka irin rayuwar da yake ta yunwa, in taimaka masa. Malam, ka duba ikon Allah, ta dalilin yin azumi sai sa ya baka zuciyar taimakon wanda yake da buƙata, wanda yake da agaji, yake buƙata agaji. Sannan kuma sauƙaƙa wanda yake cikin yunwa, saboda yunwa, ai azumi ana jin yunwa a ciki. To yanda ka ji ciwo, ka ji ba daɗi, kana jin yunwan nan, to ka tuna ɗan uwanka da yake cikin yunwa, shi ma ka taimaka masa. Sannan kuma ƙin cin abinci da ƙin sha ɗin yana nuna mana lallai ashe Allah ya mana ni'ima da ya ba mu dama muke ci yanda muka ga dama. Ashe Allah ya mana ni'ima da ya ba mu dama muke sha yanda muka ga dama. Idan na ji zafi in ɗauki ruwa in sha, in na ji ishin ruwa in ɗauki ruwa in sha, in na ji yunwa in je in buɗe in ci abinci. Ashe Allah ya mana ni'ima. Da ya bar mu haka ya ce kullum mu ta azumi, ai da mun shiga uku. To yin azumi yana sa mumini ya gane cewa lalle Allah ya masa ni'ima da ya masa arzikin ya rinka cin abinci da ainihin wato abin sha a duk lokacin da ya so idan ba azumi yake ba. Sannan azumi yana koya mutane yin haƙuri da juriya. Ta yaya? A kayi haƙuri baka sha ruwa ba har zuwa magariba, kaga an koya ma haƙuri. Kayi haƙuri baka ci abinci ba har zuwa magariba, an koya maka haƙuri. Kayi haƙuri baka yi sha'awa ba har zuwa magariba. Kenan azumi makaranta ce ta koyan haƙuri. Kuma annabi ya ce ko zagin ka aka yi kana azumi, dan a gaya ma azumi makaranta haƙuri ne. In wani ya zage ka, ce falyaqul inni sa'imun, ka ce ni ba zan rama ba, ni azumi nake. Ka duba wani training malam. To yanzu me abin ki a cikin nan? Duk alheri ne, duk ibadan nan gaba ɗaya da ake sa mu za ga amfani yana dawowa ne zuwa kanmu. Kawai dai ba mu faɗaɗa tunani ba ko ba mu zurfafa tunani ba. Sannan kuma shi haƙuri da kuke gani, shi azumi rabin haƙuri ne. Ba Allah ya ce alladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu ba, fasbir sabran jamila, ka yi haƙuri haƙuri mai kyau ba, fasbir wa ma sabaruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Ba duk an ce kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri ba? To duk wanda yake yin azumi to ya zabtari, wato ya kwashi ladan rabin haƙuri. As-sawmu nisfu sabri, azumi rabin haƙuri ne. Was-sabru nisful imani, shi kuma haƙuri rabin imani ne. Duk wanda yake da haƙuri to ya samu rabin imani. Duk wanda yake da azumi ya samu rabin haƙuri, shi kuma haƙuri rabin imani ne. Kaga duk abun yana da alaƙa da juna. Kuma abun mamaki, azumi duk yana sababar da wannan, ya baka imani, ya baka haƙuri. Kaga ka samu full option kenan gaba ɗaya. Amfanin yin azumi ko na Litinin ko na Alhamis ko na siyamu Dawuda ko azumin Arfa ko azumin Tasu'a da Ashura ko azumin Ramadan, duka yana koyan mana wannan ne.
Sannan kuma yana bawa jiki lafiya ta yadda ba zai cakuɗa da abubuwan da za su cutar da shi ba. Dan duk wanda yake azumi, kaga ba komai zai ci ba, alƙalli an rage masa yawan cin abinci. Masana likitoci suna cewa majoratin cututtukan jikinmu gaba ɗaya suna samuwa ne daga abinciccikan da muke ci. Shi yasa aka ce mai azumi ya fi kowa lafiya. Duk wanda yake da yawan lalurori da laulayi laulayi, ya yawaita yin azumi, sai ya ga jikinsa ya canja masa sama da yadda da yake cin abinci kullum. Sannan kuma yana tsarkake zuciyar ɗan adam, sannan yana tsarkake ran ɗan adam, sannan yana ƙara wa gangan jikin mutum lafiya da kuma samun ƙarfi na ciki da na ɓoye. Sannan kuma duk abin da zai iya cutar da kai, azumi yana iya kare ka na cututtuka. Wannan sanannen abu ne, likitoci ma sun faɗa, ballantana kuma shari'ar musulunci. Bayan nan kuma ibada ce mai girman gaske, wanda rukuni ne daga cikin rukunan imani. Sannan kuma idan ka haɗa wahalar da mai azumi yake sha da kuma ladan da zai samu a wajen Allah, to ai ba sa ma haɗuwa. Allah cewa ya as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni ne zan yi sakayya da shi. Abinda ake nufi, duk wanda ya azumi wato daga taskar Ubangiji directly Allah zai biya shi. To yanzu kai ka kwatanta wai dan ka wahala Litinin, Alhamis kana azumi? Ka kwatanta wai dan kayi Ramadana kana jin yunwa? Ina wannan yunwar in ka kwatanta ta da abin da zaka samu a wajen Allah fa, ai ba a ma kwatantawa. Da haka ashe akwai alheri a cikin yin azumi ƙwarai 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 da gaske. Haka idan kun lura da aikin hajji, shi ma ba rukunin ba ne daga cikin rukunan musulunci? Shi ma yana tattare da mahasin, amfani da yake komawa zuwa ga ɗan adam. Na farko dai, shi aikin hajji yana nuna maka haɗu da 'yan uwanka. A lokacin za gane ga ɗan uwanka ɗan China, ga ɗan uwanka ɗan America, ga ɗan uwanka ɗan India, ga ɗan uwanka ɗan Saudiya, ga ɗan uwanka ɗan kaza, duk gaba ɗaya masu sallah ne. Kuma da aikin hajji ne zai nuna maka cewa ashe ibadar da nake yi a gida a ƙasa na ba ni kaɗai nake yi ba. Da aikin hajji ne zaka iya fahimta, a ashe mu musulmi muna da yawa masu san Allah. Da aikin hajji ne za gane, a ashe imanin da nake da shi ga wani ya fi ni yawan sallah, wani ya fi ni yawan dawafi, a ashe ba ni kaɗai ba ne na yi imani. Yana ƙara wa mutum courage, yana ƙara masa ƙarfi, ya je ya ga 'yan uwansa suna aikata wannan ayyuka na alkhairi wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa su su. Sun zo daga mashariqul ardi wa magharibiha, kuma fi sa'idin wahidin, gaba ɗaya a wuri ɗaya. Kai, aikin hajji yana nuna mana alamar tashin alkiyama. Da zuwan hajji ne zaka ce kamar yadda muka haɗu duk 'yan ƙasashe yau a nan, to wataran kuma duk 'yan ƙasashe za mu haɗu a wani fili na tashin alkiyama. Kowannan kaɗai ka je ka amfano da shi akan miliyan kaza ɗinka da ka biya, ai baka yi asara ba, ai baka taɓe ba. Wannan ƙarin imanin da zaka samu, kaga mutane ya abuduna ilahan wahidan fi sa'idin wahidin, qulubuhum muttahida, zuciyarsu sun haɗu guri guda. Kowa fa idan ka gan shi a gurin dawafin nan Allah yake kira. A'a, duk wanda ka gan shi a wajen jifa fa Allah yake kira. A'a, duk wanda ka gan shi a Mina yana addu'a fa Allah yake kira. A'a, duk abu ɗaya ake kuma Ubangiji ɗaya ake kira. Duba tauhidi yanda yake bayyana, duba ikhlasi yanda yake bayyana. Kaga mutane suna addu'a in sun zo wajen jifan nan kamar mutum zai kwata. Kaga mutum yana tawafi yana roƙon Allah kamar gashi ga Allah a gindin ɗakin Ka'aba. Idan kana da wani sakarkwataccen imani, idan ka je dawafi za gane akwai wanda suka fi ka. Lalle imanin ka yana da rauni. Dukkan jama'an nan gaba ɗaya kuma a tura limami guda ɗaya musulmanci don a nuna maka muhimmancin haɗin kai. Ashe addinin musulunci addini ne da ya zo da haɗin kai, a haɗu wuri guda, kar a watse, kada a ƙwace, kada a ƙwace, kada a watse gabaki ɗaya. Sannan yana nuna mana rahama, dan dole ka tausaya mai rauni. Akwai gajeru a cikin alhazai, akwai manya a cikin alhazai, akwai masu ƙiba, akwai sirara. Idan mai kauri ya zo ya ga siriri sai ba shi wuri. Training ne na koya maka tausayi da jin kai ga baki ɗaya. Sannan kuma arrabita diniyya, wani abu da ya kulla ku ta dalilin addini. Inda ba dan dalilin hawan Arfa ba, da ba dan dalilin zuwa Muzdalifa ba, da ba dan dalilin kwanan Mina ba, da ba dan dalilin dawafi a ɗakin Allah ba, wallahi akwai wanda baka isa ka haɗu da shi ba, akwai wanda ba za ka taɓa haɗuwa da shi ba. Amma me ya haɗa ku? Arrabitatul imaniyya, madauri wanda yake na imani, wa quwwatul wahdatul islamiyya, kuma yana nuna mana ƙarfin haɗuwar musulunci da haɗuwar kai. Lalle a cikin aikin hajji akwai tuno hali na annabawa da manzannin Allah, da kuma ainihin wato matsaya na al-asfiya'ul mukhlisin, Zababbun bayi masu ikhlasi a zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ce: "Wattakhidu min maqami Ibrahim musalla." Ku haɗu gaba ɗaya ku yi sallah a maqamu Ibrahim. Ana nuna mana halin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin aikin hajji. Ana nuna mana halin shugabanmu, ana nuna mana matsayin Annabi Ibrahim, dan gaba ɗaya aikin hajji koyarwar manzon Allah ne da koyarwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma wannan yana cikin manya-manyan ibadu da ya kamata mu kula da su. Sannan ana nuna mana lalle a cikin aikin hajji akwai tunawa da halin manya-manyan manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda duk sun zo sun yi abin kafin kai. Yanzu duk inda za ka je a aikin hajji, Annabi Ibrahim ya je wurin. In kana yin jifa, sai ka tuna ai Annabi Ibrahim ya yi jifa. In ka yi kwanan Muzdalifa, sai ka ce Annabi Ibrahim da Annabi Muhammadu sun zo nan gurin. Idan kana tafiya za ka je Arafat, sai ka tuno ai Annabi ya bi wannan hanya. Idan ka je Masjidu Namira, sai ka tuna ai Annabi ya zo nan gurin. Idan ka kwana a cikin dajin Mina cikin zafin rana da waye, ka ce kai gwanda kai yanzu ma akwai air condition, akwai rumfa, akwai kaza, akwai abinci, akwai abinci. Amma Annabi a cikin waɗannan duwatsun ya rayu, babu ruwa mai sanyi, babu air condition, ba mota, ba babur, babu, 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 amma aka yi aikin hajji. Kai naka aikin hajjin cikin gata ma ka yi shi. Duka wannan yana nuna mana ha, ashe lallai wasu wanda suka fika sun zo sun yi, don haka sai ka yi koyi da su. Sannan kuma yana nuna mana ashe idan an kira Allah yana amsawa. A cikin aikin hajji, yaƙini da addu'a, kowa ba Allah yake kira. Duk wanda ya zo aikin hajji buƙata ta kawo shi malam, kuma ya roƙi Allah, kuma ya gaya wa Allah buƙata ta sa, kuma Allah zai karɓa. To sai in ka dawo gida kuma ka kira shi ya ƙi ya karɓa? A'a, tunda ya karɓi na kowa da kowa a duk duniya, ballantana kai kai kaɗai zai karɓa. Sannan aikin hajji yana nuna mana yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi li rabbil alamin hufatan uratan ghurla, tsirara, ba takalmi, ba loba da loba, ba kaciya, kowa haka yake miƙewa, ba mai gajeren wando, ba mai pant, tsirara jigidar, daga kai sai wannan zanin guda biyu da na ƙasa na sama. Wannan yana zakara ka kamar yadda kake haka, to haka za a ɗauke ka kuma a je a jefa ka a cikin kabari a binne ka. Abinda zai biyo ka, aikin da aka ce ka aikata a duniya shine zai bi ka. Yan uwana, a cikin aikin hajji akwai tarbiyya ta haƙuri da rabuwa da iyali. Duk wanda ya zo aikin hajji ai ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa, firaqul ahli wal waladi. Dan dole wanda zai je aikin hajji sai ya bar matarsa a gida, sai ya bar 'ya'yansa, sai ya bar iyayensa, sai ya bar 'yan uwansa. Ashe duk matsayin mata, duk matsayin ɗa, duk matsayin ɗan uwa, kana iya rabuwa da shi ka tafi wajen Allah. Haka ne? Zan iya rabuwa da ku in fuskanci Allah. La tulhikum amwalukum, kada dukiyarku ko 'ya'yanku su hana ku bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Tunda na baro iyayena, na baro matata, na baro ƴan uwana, na baro kasuwata, na baro, na baro, na baro, to zan iya barin komai in fuskanci Allah kenan. Shine makarantar aikin hajji abin da take nuna mana, dan dole sai an rabu da su. Sannan kuma yana nuna mana muhimmancin sadaka da kyauta, dan duk wanda ya je aikin hajji sai ya ci sadaka, ya ci kyauta. Ruwan da kake sha biya kai, ruwan da kai alwala biya kai. Ga abinci ana ta bayarwa tun da da aka yi aikin hajji, tun talauci akwai masu zuwa suna neman aljanna a aikin hajji. Ballantana yanzu yanda masu kuɗi da Allah ya wadata su suke cire kuɗaɗensu suna rabawa alhazai, su taimaka musu, su agaza. Daga airport kana sauka za a fara baka sadaka, dan za a baka ruwan sanyi da ƙwayan magani ka sha, ba biya kai ba. Ashe wannan yana nuna mana kai ma ya kamata ka zama mai kyauta. Makaranta ce a cikin aikin hajji ana koya mana abubuwa. Sannan kuma zuwa mutum ya yi tafiya ya bar ainihin wato garinsa ya tafi aikin hajji, to yana nuna masa cewa sai ya yi guzuri. Ba wanda zai tafi aikin hajji bai guzuri ba, don in baka da guzuri ma aikin hajjin bai zama maka dole ba. To ka san me wannan yake nuna mana? Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Idan za ku tafi lahira ba sai kun yi guzuri. Tunda za ka je aikin hajji za ka yi guzuri, to in za ka tafi lahira ba to lalle sai ka yi guzuri. Duka rukunan musuluncin nan gaba ɗaya in ka bi su ɗaya bayan ɗaya, a cike suke da bayanin amfanin rayuwar ɗan adam da kuma taimakon wasu. Yanzu jama'a, me abin ki a cikin wannan?
Me abun fada a cikin wannan? Me abun sharri? Me abun gaba? Da haka daga nan ne muke shaidawa duniya cewa mu addininmu na Musulunci, wannan shine karantarwar mu. Wannan blueprint na Islam kenan. Ba addinin ta'addanci bane, ba addinin kashe wani bane, ba addinin hana wani bane ya sake, ba addinin hana a ce wai an shiga hakkin wani, wai ana masa kisan kare dangi. Wallahi ba daidai bane wannan zalunci. Kuma inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana nan a madakata. Dama hanyoyin yaƙin Musulunci yana nan da yawa, da wanda muka sani da wanda ba mu sani. Sako guda biyu muke so mu isar a wannan mambari. Na farko dai, duniya ta sani cewa addinin Musulunci yana ci mahasin, yana da kyawawan alkhairai a tattare da shi. Misali ɗaya shine akan waɗannan rukunan Musulunci guda biyar. Da haka addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne kwanciyar hankali, addini ne na zo mu zauna mu bauta wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Waye Ubangiji? Wanda ya baka ci, ya baka sha, wanda ya azurta ka. In musulmi yana da laifi, shi ya ce kawai laifinsa ya ce zai bauta wa Allah da ya halicce shi. In wannan laifi ne, to ya yi laifi. Shi ne kawai Musulunci. Za mu bauta wa Allah a bisa tsarin da Allah ya yadda mu bauta masa. Kuma a tsari na duniya na zamantakewa ba za a hana mun bauta wa Allah ba, tunda wanda zai bauta dutse ma an ba shi dama ya bauta. Wanda zai bauta kashi, in akwai wanda zai sa kashi ya masa bauta, zai iya zuwa ya je masa bautarsa, ba wanda ya isa ya hana shi. To yaya wanda ya ce zai bauta Allah? Yana da yanci, yana da dama. Yan uwana musulmi, halin da muke ciki a wannan ƙasa ta Najeriya a yau na fuskantar barazana da wasu gurɓatattu suka yi abin da suka yi, suka yada maganganu na ƙarya wanda ba haka yake ba. Su da kansu da 'yan uwansu da suke addini ɗaya sun faɗa cewa abin nan ba haka ba ne. Wannan maganganu da ake yada cewa an arewacin Najeriya, a Shari'a State, ana kashe Kiristoci, an hana su addini, an hana su sakat, an yi kaza. To guda nawa ne masu suke arewa? Yanzu a Sokoto ƙwaya nawa ne su? A Kano ƙwaya nawa ne su? A Katsina ƙwaya nawa ne su? A Maiduguri ƙwaya nawa ne su? Waɗannan su ne manya-manyan jihohi arewa. To su nawa ne gaba ɗaya? Mutum nawa aka kashe? Kuma a ina aka yi kisan? Zalunci ne wannan, ƙarya ne, neman tada zaune tsaye ne. An ga muna zaman lafiya a Najeriya, ana so a wargaza ƙasar. Kuma idan aka biyo ta hanyar addini, wataƙila ana ganin ta wannan dalilin za a iya samun cin nasara. Ku nutsu musulmi, ku koma ga Allah. Daman tarbiyyar da aka yi mana ita ce, idan duk wata masifa ta zo mana da tashin hankali, ina muke koma? Allah. Sai mu koma ga Allah. Ba mu da niyyar musguna wa wani, ba mu da niyyar danne hakkin wani, bal sai ma a danne namu hakkin, mu yi haƙuri, kuma a ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Da haka wannan hali da ake ciki a ƙasar nan na maganganu da ake ta yada na barazanar cewar za a iya kawo wa Najeriya hari, sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan masifa ta zo, to kowa ya karkaɗe rigarsa, ya farka daga baccin da yake yi, ya tinkari Ubangiji, dan shi Allah shi muka yadda da shi, shine zai yaye mana duk bala'i. Muna tare da Allah kuma muna neman taimakon Allah da agajinsa. Ku kama addu'a a masallatai, ku kama alƙunuci. Yaƙi bai da daɗi, faɗa bai da daɗi. Ku karanta tarihi, ku duba nan kusa-kusa ƙasashen da suke kusa da ku. Duba ƙasar Sudan, duba yadda aka ci nasara aka shigar da yaƙi a cikinsu, tsakaninsu komai ya lalace, ya wargaje, an rusa asibitoci, an rusa ma'aikatan gwamnati, an rusa kaza, an rusa kaza. Yaƙi bai da daɗi. Ku roƙi Allah, Allah ya raba ku da masifar yaƙi. Kowa ya yi addu'a, masu alƙunuti su yi alƙunuti, masallatai a cikin hamsu salawat, mu tashi da daddare, kowa ya yi ikhlasi tsakaninsa da Allah, Ya hana kansa bacci, ya ce, ya Allah, wannan bala'i da yake tunkara mu, Allah ka ije mana shi, Allah ka kawo mana ƙarshensa, Allah kada ka nuna mana bala'in da ka nuna wa ƙasar Libya, ƙasar Sudan, ƙasar Somaliya, ƙasar kaza, ƙasar kaza. Ka je ka duba Libya, yadda aka yi wa Libya, ƙasa mai arziki, ƙasa mai man fetur, ƙasa mai abinci, ƙasa mai ruwa. Amma da yaƙi ya shiga, sai da suka baje, suka watse. Aka nemi masu arzikin aka rasa, aka nemi gwamnatin aka rasa. In yaƙi ya zo fa, ita kanta gwamnatin bajewa take. A Najeriya bala'in da muke ciki ma na tashi hankali ai ya ishe mu. Sace-sacen da ake mana da kashe mu da ake, duk 'yan ta'addan da suke ta'addancin terrorism ɗin gaba ɗaya ai da musulmi da wanda ba musulmi ba suke yi. In sun zo tsare hanya suna bambancewa, bal ma ya fi yawa a arewa. Duk kisan mu ne dai ake ta kashewa. Kuma abun mamaki, laifi kuma ya sake dawowa kanmu yanzu. Mu da ake kashe mu, mu da ake zubar da jinin mu. Ku roƙi Allah, Allah ya bada zaman lafiya. Kuma duniya ta sani cewa addinin Musulunci addini ne na kwanciyar hankali, ba na tashin hankali ba. Kuma insha Allah muna kyauta Ubangiji zato bai zai tozarta mu ba. Amma mu yi addu'a. Kar ku ɗauki abin da wasa, kar ku ɗauke shi abin comedy, kar ku ɗauke shi abin hira da dariya. Manzo Allah ya ce, la tatamannu liqa al adu, kar ku yi burin haɗuwa da abokin gaba. Was'alullah al afiya, ku roki Allah ya baku lafiya, ya baku zaman lafiya. Ku riƙe wannan abin da annabi ya gaya muku. Duk lokacin da fitina ta yanke, ba wanda yake neman kowa ba. Ɗanka jariri wallahi ba ka neme shi ba, lokacin kai kake neman ka kuɓuta. Labarin bai da daɗi. Allah iyaye mana, Allah ya kwantar da hankalinmu. Ku riko da addinin Musulunci, ku riko da karantarwar Musulunci, ku dage da addu'o'i. Ba mu da wani ƙarfi sama da addu'a. Kuma insha Allah za ku ga tasirin addu'a bi mashi'atillah. Ya Allah, duk abin da za ka ɗora mana, ka ɗora mana shi da sauƙi yadda za mu iya ɗauka. Ya Allah, Allah kada ka ɗora mana abin da ya fi ƙarfinmu. Abu na biyu, mu dawo gida jihar Kano. Mun sha faɗa a wannan mumbari da sauran mumbarai na Ahlus Sunna da muke wa'azi muke karantarwa, cewar da'awa ta Ahlus Sunna tana mai da hankali akan zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwalar jama'a. Babu wani Ahlus Sunna mai da'awa a tada hankali a rigima, ko yayi sai an taka masa birki an tsaye da shi, dan ya saba manhajin Ahlus Sunna. Wannan jiha ta mu ta Kano tana cike da albarkatu da alkhairai. Noma a Kano, ruwa a Kano, kasuwanci a Kano, sana'o'i a Kano. Allah kaɗai ya san ɗan adam ɗin da kullum ba ɗan Kano ba yake shigowa cikin Kano ya yi hada-hadar kasuwanci, ya samu kuɗaɗensa, ya koma ƙauyensa ya je kwana. Masu ƙananan sana'a da manya-manyan sana'o'i, kullum babu wata gwamnati da ta iya lissafa adadin wanda suke amfanuwa da wannan jiha mai albarka. Da Afirka gaba ɗaya, duk Afirka, ƙasashen da suke cikin Afirka nan, wallahi malam, akwai inda suke amfanuwa da jihar Kano. Wani abin za ku sani, wani abin ba ku sani ba. Jiha ce mai cike da albarka da alheri. Wanda yake shugabantar sama bai san faɗinta ba, bai san alherin da ke ciki ba, sai dai ya yi iya tunanin da zai yi kawai. Me sirrin da ya kawo haka? Walwalar arziki a Kano, sababbin motoci, manya-manyan shaguna da kasuwanci. Duk inda ka je ka fita ƙasar waje, ka ga ɗan Kano ya je ƙasa kaza. In ka je Saudiya aikin hajji da umara, 'yan Kano ba za su irgu ba. In ka je kaza, 'yan Kano. In ka je kaza, makarantu, jami'o'i nawa a Kano, colleges nawa a Kano, 'yan diploma nawa, 'yan HND nawa, secondary schools nawa, primary nawa, makarantun addini nawa, malaman addini nawa, nawa nawa, abubuwa da yawa. Duk wani abu da ka sani na alkhairi da yawa akwai a cikin Kano. Me ya ja wannan? Saboda zaman lafiya.
Kano ita ce jihar da a yau ko ƙarfe 3n dare ne za ka iya fita kai yawo a cikin garin nan, wallahi ina makarantuwa, ka zagaya ka je ka daddawo, kai dai ka gaba kowa, amma Allah ya tsare garin. Ban ce ba a ta'addanci ba, ban ce ba a barna ba, ban ce ba a sata ba, ana yi, amma da sauƙi. Tsoron da ake da shi a cikin sauran jihohi akwai sauƙi a nan. Komin dare za ka sauka a jirgi ka shigo gidanka, ba wani kafe da aka sa. Daga tashar garinku da take wajen gari, komin dare za ka ce a zo a ɗauke ka ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 1. Me ya ja wannan ni'ima? Masallatanmu a cike suke, makarantunmu a cike suke, kasuwanninmu a cike. Yau in ka shiga kasuwannin nan, duk kasuwannin da ake da su a Kano, kowace idan ka je sai ka ɗauka ita ɗaya ce kasuwa. Wai me ya jawo wannan? Zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali. Wa ya kawo wannan zaman lafiyan? Allah. To ku yanzu ni'imar da Ubangiji ya muku, za ku yi sakaci ku wargaje wannan zaman lafiyan? To daga cikin hanyar wargaje zaman lafiyan shine sabbaba rikici tsakanin musulmi, rikicin addini shine mugun rikici. Mugun rikici bai da kyau. Ko gwamnati tsoron rikicin addini take. Kaga rikicin addini, kaga rikicin kabilanci, shekaru ake ba a daina. To shine kullum muke ta faɗa cewa kada ku bari rikici ya balle a tsakaninku. Idan aka samu saɓani akan fahimtar wani abu, wani ya faɗi wani abu da ba a gamsu da shi ba, ana ganin laifi ne, sai a koma ilimi, a koma littafi, a koma karatu. Wanda bai gane ba a yi masa bayani, wanda i gane yana da hikidi da haushi a zuciyarsa, duniya dai ta ji cewa wannan abin da aka faɗa na ilimi ne, ba jahilci ba ne, sai ya ajiye hikidinsa da gabansa. Ana ta zuga mutane a Kano, ana ta an gizo mutane, ana ta tayar da abin da bai kai fitina ba a mai da shi fitina, abin da bai zama issue ba a mai da shi issue. Kuma abin tausayi, safalatul qaumi, waɗanda ba su kai sun kawo ba, su za su hura wutar sai su koma gefe. Kurin wani ya fito ya zanga zanga ya ce bai yadda da wani ba, bai yadda kaza ba, ka neme shi ma ka rasa, ba rigar kirki, ba mutuncin kirki, ba wanda ya san shi. Shikenan ya zo mai da masu hankali kuma su ta rikici. To mutanen Kano, ku zauna lafiya. Kuma Ahlus sunna, Ahlus sunna, ku sani addinin ku yana tafiya ne akan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kar ku bari wani ya jawo muku rikicin da ba ku shirya masa ba. Kar ku bari wani ya tsokale ku da faɗa ku kama faɗa. Ba wannan faɗan ake ji ba, me zai biyo bayan faɗan? Wataƙila wani yana yi bai ma san ziga shi ake yi ba. Lokacin da rikicin ya balle fa, kowa ne masa zaka yi. Duk malami da kake ji yana zagi, malami ya fito yana zagi, an fita daga ilimi sai zagi, a kashe wane, jinin wane ya halatta, gwamnati tana ji. Wannan su ne fitinannu a cikin mutane. Idan rikicin ya tashi, wallahi neman sa za ka yi karasa, ko shi ko 'ya'yansa ko iyalansa. Duk a cikinsu masu wato zafin rai, masu harshe, masu yada fitina da waye da waye ɗin nan da sauransu, sai an yi kaza. Allah ya kiyaye, in fitinar ta zo za ka neme su ne ka rasa. Iya abin da suka iya wannan surusun da ta da hayaniya kurin. Mutum ya kusa mutuwa, yana tunkaran kabari, fuskarsa duk furfura, amma bai da hankali, bai tunanin me ya kamata ya yi ya zaunar da al'umma lafiya. Ko wani zai zagi, ko zai kira wani malami a shar, ko za a ce a kashe wani ko na abu, akwai hukuma, a miƙa shi ga hukuma, a sanar da hukuma. Kan wani ya ɗauki doka a hannunsa a tada rikici. Me yasa muke faɗa? Duk lokacin da ka kasa zuwa kasuwarka, abu ya zama maka bala'i. Duk lokacin da matarka take naƙuda ka kasa tafi kai ta asibiti, ka shiga tashin hankali. Duk lokacin da wannan masallacin juma'a ka kasa zuwa kai sallar juma'a, aka ce an daina zuwa juma'a sai abin da hali yayi, ka shiga bala'i. To yaya za ka bari wasu tsiraru su jawo maka tashin hankali? Ku nutsu, ku kwantar da hankalinku. A an kai wani ƙara, a an zagi wani, a an zagi, an ci mutuncin wani, an yi wanda duk yayi wannan abun, abin da zai iya yi kenan. Mai ilimi kuma ya ba da ilimi, ko fa in Tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuka yi jayayya akan wani abu, ku mai da shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah. Shikenan, abinda aka ce kenan, a mai da shi ga Allah, ga annabi. In dai musulmi ne, to sun ji abin da Allah ya ce, sun ji abin da annabi ya ce, kuma muna da littafin da muka yi imani da su, to mu kafa hujja da su. Shikenan, a zauna lafiya. Amma duk lokacin da aka ƙi a yi aiki da ilimi, sai aka dawo wata hanya, wani abu ake so, to kuma rigima ake so da tashin hankali. Shi kuma ran nan ƙwaya ɗaya ne, kowa ƙwaya ɗaya yake da shi, ba wanda yake da guda biyu. Mu tausaya talakawan da suke bin mu, mu tausaya almajiran da suke bin mu, kar mu zo mu yi abin da zai tada hankali da ruɗu a cikin al'umma. Sannan lalle gwamnati ta jihar Kano, akwai barazana babba akan ki, ki sa hankalinki wajen zaman lafiyan Kano. Gwamnati ta nutsu kuma ta nemi shawarar masana wayayyu. Ɗan ƙaramin abu da kuke wasa da shi, kai ya zo ya zama mana matsala. Na gaya muku alkhairan da ke cikin jihar Kano. To a yi ƙoƙari a zauna lafiya ɗin. Gwamnati ta yi adalci kuma ta nuna ita gwamnatin ne, ta yi amfani da ƙarfinta. In abu ya rikice, ta yi amfani da powerta, ta fifita zaman lafiya tsakanin mutane, ya fi komai. Wannan ita ce shawarar da muke so mu bayar a cikin wannan mumbari, kuma saƙon da muke so mu isar a ƙasa da kuma jiha. Kuma lallai amanar zaman lafiyan wannan jiha yana rataye ne a matakin farko akan hukuma, gwamnati da kuma mu talakawa mabiya. Ku dai Ahlus Sunna mun sanar da ku, mu ba mu koya muku zanga-zanga da tada hankali da kashe-kashe da ƙone-ƙone ba, ba ɗabi'ar mu bane. Zagi da ashar da ɗura da faɗin sunan wani malami, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ba ɗabi'ar mu bane, ba addinin mu bane. Da ka zaman lafiyan a yanzu ƙasar nan, abinda take buƙatar kwanciyar hankali da nutsuwa. Ku duba abin mamaki, ga babban rikici yana tunkaro mu ƙasar gaba ɗaya, mu kuma nan an bar mu da wani rikici na cikin gida. Kun lura? Duba babban rikici da ya zo mana, kowa ya shiga uku, mu kuma nan ga abin da aka shuka mana a nan. Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah ka kare mana fitina. Allah ka yaye mana bala'i. Allah ka yaye mana masifa. Ya Allah, ka zaunar da wannan jiha lafiya. Ya Allah, duk wanda yake niyyar ya tada hankalin mutane, Allah kaka ba shi nasara. In mai shiryuwa ne, ka shiryar da shi. Idan ba mai shiryuwa bane, Allah ka maida masa kaidinsa kansa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah, zaman lafiya muka nema. Allah ka kwantar da hankalinmu. Allah ka ba mu nutsuwa, ka ba mu ikon bauta maka. Ƙasar mu Najeriya gaba ɗaya, ya Allah, duk barazanar da take fuskantar mu, Ubangiji Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu nutsuwa. Allah ka ba wa shugabanninmu nutsuwa da tunani mai kyau. Ubangiji, kada ka ba da nasara akan maƙiyanmu su rusa mu, su jefa mu cikin bala'i. Ya Allah, kar ka bari a sa mu cikin yaƙin da mu shirya masa ba. Ya Allah, kar ka bari su jefa mu cikin tashin hankalin da mu shirya masa ba. Allah ka tsare mana dukiyoyinmu, ka tsare mana rayukanmu, ka tsare mana masallatanmu, ka tsare mana ma'aikatunmu, ka tsare mana shugabanninmu, ka tsare mana malamanmu. Ya Allah, ka tsare mana rayuwarmu a duk inda muke. Allah, duk abin da zai hana mu bacci ka raba mu da shi. Ya Allah, duk abin da zai tashi hankalinmu, Allah ka nesanta mu da shi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم.